Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ta cikin wannan littafi da muke karanto muku, wato littafin ‘'Yar Basaja, wanda yau muke cikin kashi na 14. Duniya mai juyin juyi. Yau kuma Ummul yake gani kamar a mafarki. A lallai kam da alama duniyar ta miki atishawar tsaki. Don ku da gani ba tambaya duniyar ta juya baya a nan. Shekaru da yawa kin ɓoye, ashe kina nan Abuja ana kashe harka? Budurwar ta ƙare maganar cikin shaƙiyanci tana kwashewa da dariya. Daidai lokacin kuma wani matashi ya fito daga motar ya ɗan mota, suna dariyar tare har da tafawa. "Ruki," Ummul ta furta a zuciyarta tana kawar da mamaki na ganin Ruki da ta yi gefe guda, kuma tana daurewa zuciyarta da jin irin kalaman da yarinya take watsa mata. Ajiyar zuciya ta sauke tunda ta kalli wurin da take sau ɗaya, bata ƙara dubanta ba, sai ma juya da ta yi za ta canza hanya ta bar wurin, don ba ta tunanin abin da yake gaban da zai bari ta samu lokacin ɓata wurin biyo shirmen yarinyar. Sai dai tun kafin ta wani motsin kirki ta ji an caguma wuyar hijabin jikinta ana ƙoƙarin dawo da ita baya. Lokaci guda kuma muryar Ruki ya sake dokar dodon kunnenta tana faɗin, "Kan bala'i, ki har kin isa? Banza da ke, ina magana ban gama ba ki wuce ki bani." Tas Ummul ta ɗauke ta da marin da ya sa ta kasa ci gaba da maganar. Daidai lokacin da Haidar ya miƙe zai ƙarasa wurin Ummul da ta yi marin, sai ya koma ya zauna cike da mamaki yana son ganin ƙarshen diramar. "Kada ki kuskura ki ƙara ɗaga hannu da niyyar kaiwa jikina ko kuma haɗa da munanan kalamai, idan kuma ba haka ba." Ummul ta girgiza kai tana ɗan tauna harshenta ba tare ta ƙarasa ba. Sai kawai ta juya tare da taron Nafef ta bashi umarnin su bar wurin. "Babe, kina lafiya? Muga fuskar naki. Ita kuma wancan ɗin wace ce?" Saurayin nata ya faɗa yana ƙoƙarin kama fuskar nata da take dafa da ita. A fusace Ruki ta dube shi, sai kawai ta ja tsaki tare da furta, "Ba abin da ya dame ka ba ne." Zama motar a fusace da tada motar ta bar wurin. Yana kiranta amma ko sauraron sa bata yi ba, dama hakan kaɗan ne daga cikin ɗabi'arta. Ma sauraro, ina fatan kun gane wace ce Ruki, ɗiyar Momi Raihana ce. Ummul ita kanta bata ce ga halin da ta shiga ba sakamakon wannan haɗuwar na rashin tsammani da ta yi da Ruki. Sai dai sam bata so hakan ba, domin ta fi so ta ci gaba da kasancewa tamkar matacciya a wurinsu, don da ba su san tana raye ko akasin haka ba. Sai yanzu ma wata gawatarta da ta tsaya Abuja don kammala karatunta a ƙasar Turai suka so ɗaukar ta aiki sakamakon hazaƙa da ƙwazonta, amma sai ta ƙiyarta a wancan lokacin saboda tana son inganta rayuwar 'yarta Jannat. Shine dalilin dawar ta Najeriya. Cikin sanyin jiki da na ruhi ta koma gida, zuwa lokacin kuma wuraren 9:30 na dare. Saboda haka lokacin da ta shiga sai ta tsaya a falon ta kasa ci gaba da tafiya, domin ganin take kamar 'yarta Jannat za ta bullo da gudu ta cikin falon ta ƙaraso gare ta tana sakar mata murmushinta mai burgewa, yayin da ita kuma za ta runguma ta cike da farin ciki. Tana nan tsaye bata san hawaye take ba sai da ta ji damshi damshi a fuskarta. Hakan yasa ta shafa wurin, sai kawai ta ga hawaye take yi. Zubewa ta a tsakiyar falon tana sheshshekar kuka, kuka irin wanda ta jima bata yi irinsa ba, kukan da yake cin ranta shekaru aru aru, domin ko mutuwar Aliyu da mahaifinta bata yi irin kukan da take yanzu ba. Zagewa ta ta iya karfinta tana fitar da duk wani bakin ciki da kuncin rayuwa da ta daɗe tana shanyewa, to duk take fitar da su ta hanyar kukan da take yi yanzu. Ta jima sosai kafin daga bisani ta shiga wani bedroom da ke falon domin wanke fuskarta. Kasancewar zallar tarkacenta ne a ciki yasa bata cika shiga ba sai lokaci zuwa lokaci. Ta fito daga banɗakin daga bedroom ɗin har za ta wuce, amma wani akwati da ta hango ya ja hankalinta. Wuri ta yi akwatin tana ƙoƙarin tuna dalilin kasancewarsa a ɗakin da kuma abin da yake ciki. "Wannan shine kaɗai saƙon da mahaifinki ya bar miki kafin rasuwarsa. Duk da rubutun banza ne a ciki, amma na san watakila zai miki amfani, domin bayan shi babu abin da zaki samu na daga dukiyar Alhaji Muktar, wato mahaifinki, ina nufin mijina mai rasuwa." Ummul ta tuna maganganun Momi Raihana na ƙarshe a gare ta lokacin da take kwance a gadon asibiti bayan samun labarin mutuwar Aliyu da ta yi da kuma auren da aka ɗaura mata, sannan da faɗa rijiyar da ta yi bayan an ciro ta, shine aka kai ta asibiti. Kwanakin ta 3 a asibitin labarin mutuwar mahaifinta ya riske ta, a yadda aka ce wai ya mutu sanadin hatsarin mota. Waɗannan nauyi yara jiya zuciya ta sauke yayin da kafafunta suka shiga can gangar jikinta domin ƙarasawa ga akwatin. Zuciyarta na wani irin rawa. Tsugunnawa ta yi gaban akwatin tare da kai hannunta da ke ɗan rawa-rawa ta fara buɗewa har ta kammala gaba ɗaya. Zuba ɗan akwati mai kyau irin ta da kuma abin da ke ciki kafin ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗaura hannunta kan akwatin. Ta ciro wani envelope tare da buɗewa ta warware doguwar takardar da ita ce ta kasance wasiyar da mahaifinta ya bar mata kafin rasuwarsa. A hankali ta sauke idanunta akan harafin farko da ke jikin takardar kafin ta fara karantawa cikin wani irin shauƙi na kewa da kuma yanayin kaɗaici. Janaz tsaye ta yi akan stairs ɗin ta kasa ƙarasa sakkowa ƙasan benen, sai ma mayar da hankali da ta yi wurin duban wurin da Mama Imam da Junaid suke zaune da alama tattauna suke. Kamar za ta juya ta koma inda ta fito, sai kuma ta fasa tare da ƙarasa sauka ƙasan.
Ta ƙarasa wurinsu tana ƙoƙarin miƙa Mama Imam takardar da ke hannunta, a daidai lokacin kuma Junaid da yake furta, "Ki gane mana anti, ni fa gaba ɗaya hankali na bai kwanta bane da zuwa dajin nan, gashi sun matsa wai dole da mu za a je matsayin escort. Dan kawai muna a military, ba fa mu gama zama sojojin ba, kuma wai dajin kenan za ku tafi?" Janas da ta ƙarasa wurin ta tambaya tare da miƙa Mama Imam takardar hannunta. "Bar shi kawai, ba wani abu ba ne babba, menene kuma wannan?" Cewar Junaid yana ƙoƙarin riga Mama Imam karɓar takardar da Janas take miƙa mata. Sai dai Mama Imam ta riga shi karɓa, tana murmushi ta ce, "Je min wannan ragon mana, wai tafiyar da za a yi zuwa Enugu State. Can Udi Hills Forest shine a military aka zaɓe shi cikin masu tafiya domin ba da kariya, shine fa yazo yana mini magiya wai na saka abban Imam ya sa a cire shi cikin masu tafiyar." Tun kafin Maman Imam ta ƙarasa maganar, Janas take faman balbala dariya, tsabar dariya da take har faɗuwa ta daga saman kujerar da ta hau. Duk da haka bata bari ba, sai ma nuna Junaid da ta yi kicin kicin da fuska ta cikin dariya take faɗin, "Ikon Allah, dube ka yanzu fi sabilillah akan sai ka kira kanka soja, dan wancan dajin ne kake tsoron zuwa?" A fusace Junaid ya ce, "Da Allah malama ki min shiru. Ai gwara ni aikin soja na shiga, ki yanzu aka ce ki je wancan dajin zuwa zaki?" "Eh sosai ma kuwa, kuma tafiya gobe insha Allah." Janas ta yi saurin bashi amsa tana miƙewa tsaye tare da nuna takardar ta miƙa Mama Imam, tana ci gaba da faɗin, "Kaga wannan ita ce takardar musamman daga wurin aiki na, ana so na kasance cikin masu tafiya dajin domin ɗauko mai gidan TV mu rahoto, kuma har na saka hannu ma." Don kafin ta ƙarasa, Junaid da ya saurin karɓe takardar hannun Maman Imam da ta saki baki tana duban su. To sai me, ai ni ma na amince kuma zan tafi." "Kai da faɗi gaskiya malam ehe," Janas ta sake faɗa tana gimtsa dariyar jin abin da ya faɗa. "Allah an take shiga tsakanina da wannan yarinyar fa. Da ni ba san ta ba ne, kuma tafiya dai na ce na amince zan ce, na ga mai hana ni ehe. Oho dai daga baya kenan. Ni ba ma wannan ba. Ban so a ce zan yi tafiya irin wannan ba, ba tare da an gano inda Janas ta shiga ba. Ko da yake an tabbatar sace ta akai ba ya bata ta ba." Janas ta faɗa cikin nuna zallar damuwa tana koma ta zauna tare da zuba tagumi. "To wani abin ne ya sami ita Janna ɗin?" Junaidu ya tambaya. Maman Imam ce ta bashi amsa da faɗin, "Akai da bari, har makaranta aka bi ta aka sace ta a yau." Subhanallah, wai me yasa kullum lamarin ƙasar nan ƙara caɓewa yake yi ne? Yanzu har an kai matakin da za a bi yaro makaranta a sace shi? Junaidu ya faɗa yana jinjina rashin tsaron da yake fama da shi a tare da takaicin rashin mayar da hankali akan irin wannan lamari da hukumomi da ma gwamnati ba sa yi. Ita dai Janas bata ce masa komai ba, sai zuba uban tagumi da ta yi, sai Mama Imam ce ta girgiza kai kurum tare da fatan Ubangiji ya sa a gano da inda aka kai Jannatu ɗin. A wani karkace ta faka motar lokacin da ta karasa gida, tsaban yadda abin da take tafa da shi yake na gurgusarta ya sa ko damuwa da yadda ta yi fakin motar ba ta yi ba, domin ko lokacin da mai gadi ya buɗe mata gate sai da ta kusa da ciki da shi, don ma Allah ya tsare ne ya yi saurin matsawa. "Mommy, mommy, mommy!" Take ta fama kwala kiran kamar mai kiran sa'anta lokacin da ta karasa falon da ya gaji da tsaruwa. Rahina da bata jima da zuwa gidan ba, kasancewar ta aure a nan Abuja, ita ma take zaune da mijinta. Tana zaune a falon lokacin da Rukin ta shiga kamar wata taɓaɓɓiya tana fama kwala kiran mommy. A fusace Rahina ta dube ta tana faɗin, "Wai ke Ruki, yaushe zaki hankali ne? Kin wani shigo kina fama kwala kiran mommy, wani abu ne ya faru?" Ko kula ta Ruki bata yi ba, domin ba ƙaramin raini ne tsakaninsu ba. Sai ma bene da ta nufa tana ci gaba da kiran mommy. Kwaffa Rahina ta ja, dama a fusace ta zo gidan, mijinta ya bata mata rai. Ashe ta Maruki tana neman ta ƙara mata ɓacin ran. Da ƙarfi ta ce, "Wallahi ki a hankali, dan na yi shimfiɗa kika tasar min da ɗa sai dai ki goya shi wallahi." Bata rufe baki ba Momi Raihana tare da Rifat suka nufi benen suna sakowa ƙasa. Momi Raihana na faɗin, "Ke kuma menene haka? Wannan kwali kiran fa, wani abu ne ya faru? Ina shi Faisal ɗin yake? Ko wani abin kuka yi na ga kin da ke kaɗai?" "Dan Allah Momi, ƙyale ni da maganar wannan, yanzu ba ta shi nake ba." Zaro ido Momi Raihana ta har da riƙe haba, wanda zuwa lokacin sun ƙarasa sakowa falon ƙasa. "Ke Ruki, menene ya shiga kanki ne? Kin manta wanda nake nufi? Saurayin ki fa Faisal da ya zo ɗazu har kuka fita, dan ministan nan shi fa nake nufi. Ko dai rashin haƙurin naki kika nuna masa kuka faɗa?" Ruki da surutun Momi Raihana ishe ta ta katse ta da faɗin, "Ni fa ba abin da ya haɗa mu, kuma abin da ya dawo da ni babba ne, domin dai an kashe maciji ne ba a sare kansa ba, kuma da alamar hakan ba ƙaramin matsala zai zama mana ba." Gaba ɗaya cikin rashin fahimtar kalamanta suka dube ta kafin Momi Raihana ta ce, "Wai ke me kike nufi? Kin fa saka ni a ruɗani. Wani macijin kike nufi da an kashe ba a sare kansa ba?" Duk zuba mata ido suka yi domin jin abin da za ta faɗa. Taɓa baki ta tana zama saman luxury sofa da aka wadata su a falon. Ta ce, "Ina tunanin baki manta wace ce Ummul Janna ba. Diyar Asma'u da mijinki Muktar. To da ita na haɗu yau, bata mutu ba." Tsabar ruɗiya da jin kalaman Ruki ya sa Rufa'at kaiwa ƙasa babu shiri. Tana wani zaro ido waje kamar Ummul ɗin ta gani a gabanta ta ce, "Me? Wai da gaske kike Ruki? A ina kika ganta ɗin kenan? Ai dama guduwa ta da kafarta, ba mutuwa ta yi ba. Menene kuma na shiga ruɗani dan an ce an ganta?" Rahima ta faɗa tare da taɓa baki irin ko a jikinta nan. Ita kuma Mami Raihana shiru ta kamar wacce wutar lantarki ya ja, sai kuma ta dubi Ruki da sauri tana faɗin, "Kuma kin tabbatar ita ɗin kika gani?
Ba wai mai kama da ita ba? Sai da Ruki ta juya idanu, alamar zancen ya fara gundurar ta, sannan ta ce, "Ainihin tabbatarwa kuwa, domin har hotonta na ɗauka," ta faɗa tana nuna musu hoton Ummul da ta ɗauka lokacin da ta ganta a titi kafin ta kusan ture ta da motar. "Shegiya kuma wallahi ita ce, gashi ta yi kyau abinta, da alamar duniya ta yi mata daɗi, sai dai ta rame, ko ni ce bata ƙara ƙiba ba daga yadda na santa a da." Cewar Rahina tana kuma ƙara ma hoton kallo. Ita kamar fa tunda ta kalli hoton sau ɗaya bata sake ba, domin abin da ya dame ta ma shi yake gabanta, ba wata Ummul ba. Kuma ta zauna saman sofa tana shafa cikinta. Ita kuma Mami Raihana ƙuri ta yi ma hoton tana kallo kamar mai son ganin wani abu a jiki. Ta tabbatar Ummul ce, domin dama ta san ba mutuwa ta yi ba, kuma ta yi shiri wa dawowarta, ko ta tsiya ko ta arziki, domin ba ta jin za ta yadda rana guda Ummul ta dawo da niyyar karɓar dukiyar da suke zaune a kai yanzu suka yi kace-kace suke jin daɗin rayuwarsu da ita, domin ta san na mahaifiyarta ce, kuma za ta yi duk mai yiwuwa domin ganin dukiyar nan da ta sha baƙar wahala kafin ta kasance a ƙarƙashinta, don ganin ta ci gaba da zama a ƙarƙashinta daga ita sai 'ya'yanta. Ai ba ma zai yi ba dukiyar da ta kashe mijinta a kai don kawai ta ga ta mallake ta, a ce rana guda wata ta dawo ta ce za ta karɓi. Menene kuma yake faruwa? Na gan ku kun yi cirko cirko. Gaba ɗaya suka juya suna duban Rahim da ya yi maganar shigowar falon kenan tare da matarsa, sai kuma ɗiyarsa a kafaɗar matar tasa tana rungume da ita, alama daga asibiti suke. A wuya Rahim, Anti Fido, kun dawo? Ya jikin Afara ɗin? Ina fata ta samu sauƙi. Cewar Rufa'at ta faɗa tana tashi domin ƙarasawa wurinsu. Fuska ba walwala Rahim ya amsa mata da faɗin, "Da sauƙi kam, amma lamarin babba ne fa, ciwon ƙoda ne, kuma har ya kai matakin duka biyu sun lalace. Idan ba a gaggawar canza mata ba, za a iya rasa ta a kowane lokaci. Ba ma iya shi kaɗai ba ne matsalar, abubuwan dai da yawa." Shekar kukan da matarsa da Rufa'at ta kira da Fiddo take shine ya sa shi dakatawa, ya dube ta cikin sanyin jiki ya furta, "To kukan kuma na menene? Insha Allah Afra za ta samu lafiya, ki daina damuwa kin ji?" Duk falon tsite aka rasa mai magana, hatta Mami Raihana da ba wani damuwa da yarinya ta yi ba, sai da jikinta ya sanyi. Ita kam Roki ba abin da ya dame ta, sai ma taɓa baki da ta yi. Ummul rubutun da ke jikin takardar ta fara karanta kamar haka: "Assalamu alaiki, ya ke ɗiya mai biyayya da kuma juriya. Na sani tun tasowarki ban kasance uba na gari a wurinki ba, haka zalika ban kasance miji na gari a wurin mahaifiyarki ba, wato Asma'u, matar da ta ɗauki yarda da amana da kuma ragamar rayuwarta gaba ɗaya ta danƙa min. Sai dai kash, na kasance butulu, domin dukiyarta ta rufe min ido har ya sa lokacin da ta bani domin na juya mata har dukiyar take ci gaba da bunƙasa, ni kuma na biyo son zuciya, domin a gani na wata rana za ta so na bata dukiyarta. Hakan ya sa na yi ta wahalar da ita ba tare da ta yi min laifin komai ba. A haka ta ci gaba da zama da ni, tana haƙuri da komai, duk da cewar saboda ni ta yarda ta bar kowa nata ta gudu tare da ni, kuma sai ga batulcin da na saka mata da shi. Daga baya ma matata da ta ga ƙofa, ita ma ta ɗaura nata salon ta hanyar asirce ni. Ni da ita muka ci gaba da gallazawa mahaifiyarki, duk da ta wani ɓangare na zuciyata ba na son hakan, ba a son hakan nake ba, sai dai ba da yadda zan yi ne a wancan lokacin. A ranar da na da hayyaci na, na kuma ɗauki aniyar neman yafiyarki da na mahaifiyarki tare da burin zama da ku tsakani da Allah. Sai dai kaddara ta riga fata, a lokacin ne kuma mahaifiyarki ta bar mu mu duka. Hakika ne bakin ciki da kasancewar haka, kuma ba zan daina zargin kaina na ɗaura ma kaina laifi ba akan haka har sai ranar da Allah ya nufa aka ga mahaifiyarki na nemi yafiyarta. Ana haka kuma mummunan labari na tsintar gawar mahaifiyarki ya same mu. Ba zan iya faɗin bakin ciki da damuwa da na shiga ba a lokacin, kuma ko ƙwaƙwaran kallo ban magawar nata ba, don ba zan iya jurewa ba. Ban sani ba ko zuwa lokacin da wannan sako zai isa gare ki ina raye ko akasin haka, domin na san sharrin Raihana da wuya ta bari, tunda har ta san dukiyar da take zaune da ni domin shi ba nawa ba ne, mallakin mahaifiyarki ne. Sai dai zan so a lokacin da wannan saƙon zai iso gare ki da ki yafe min duk wani laifi na gare ki, duk da na san hakan da matuƙar wahala domin na cutar da ku. Abu na gaba shine ina mai jajanta miki akan rashin Aliyu da kika yi. Hakika ya kasance masoyi na gari a gare ki da yake ƙaunar ki da duk zuciyarsa. Tabbas kin yi rashin nagartaccen miji, amma ki saka a ranki wannan ne ki, kuma hakan kar ya sa ki saka a ranki shikenan ba za ki aure ba. Ina miki fatan samun miji na gari. Sannan abu na ƙarshe shine ki nemo dangin mahaifiyarki, ki nema da su yafe mata na guduwa da ta bar su. Ki faɗa musu ba laifinta ba ne, kuma idan da dama ki ci gaba da zama a hannunsu, domin na tabbatar ba za su cutar da ke ba. Alhaji Mamman Wada shine cikakken sunan kakanki, wato mahaifin Asma'u ummanki. Ina fata za ki neme su, suna nan a garin Kano. Sai dai na ji labarin ahalin duk sun koma ƙasar waje da zama, sai dai daga baya sun da Najeriya, yadda wasu daga cikinsu suka kasance a Abuja, wasu kuma suna Kano. Daga ƙarshe ina mai sake neman afuwarki akan komai, ina miki fatan alkhairi da samun nagartacciyar rayuwa a hannun dangin mahaifiyarki. Sako daga abanki da bai samu dama na nuna miki irin zallar so da ƙaunar da yake miki ba. Ina fata za ki kasance mai yafiya a gare shi akan hakan. Alhaji Makutar Abdallah. Na gode yata. Wani irin kuka ne na tausayin kanta da maraicinta ya taso wa Ummul ɗin lokacin da ta ƙarasa karanta takardar da ƙyar, domin tana karantawa tana hawaye. Haka ta daure ta gama, ta ci gwiwa takardar ta.
Tana kuma fashewa da kuka mai cin rai da yake tasowa tun daga ƙasan zuciyarta. Hakika yau ta sake tabbatar da tabbas ta yi rashi na uwa da uba, ita ɗin cikakkiyar marainiya ce. Gashi yanzu ta rasa ɗiyarta ɗaya tilo, kuma da take ganin ita ce kaɗai sauran dangi a gare ta, wato Jannat. Haidar, kamar yadda ya saba, kafin komawarsa gida sai da ya haɗa da yi wa mama ɗinsa siyayya na kayan makulashe da abin da ba rasa ba, sannan ya koma. Da sallama ya shiga falon nata. Tana zaune saman one seater, sai dai da alama ta yi nisa a duniyar tunanin da har hakan ya sa bata san lokacin da ya dawo ba, bare ta ji ƙarar motarsa har shigowarsa da yi. Sai da ya ƙarasa dab da ita sannan ya sake sallama tare da ƙarawa da faɗin, da alamun yau tunanin suruka ya sa mama bata ji dawowar boy ɗinta ba. Gani kuma a gaje. Ya ƙare maganar yana zama a sofa da ke gefen nata tare da ɗan miƙa alamun gajiya, sai dai duk maganar da yake bata ɗaga fuskarta ba, saboda haka baya ce ga halin da take ciki ba. Jin ta yi shiru ya sa ya dube ta zai ƙara magana, sai maganar nasa ya makale gane yadda fuskar take sharkaf da hawaye, ga idanunta sun yi ja ta alamar makuka ta ci ta ƙoshi. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da mu ɗora daga inda muka tsaya. Da wannan nake mai cewa bisalam, mun gode.